Kuma duk wanda yake so ya soki hadisan manzala sallama, yanzu an shigo da wani wayo, wai da hadisin da bai taba daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sun yarda da shi. Su yan Qur'ani ne, su yan kalakatan yan tatsi ne. Sannan duk hadisin da bai zo da ta'addanci ba, har ma shi kartagin nasu ya zo na cewa wai wannan wai shi bai da hadisin da ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Me yasa bai da hadisin ba? Saboda lafazin umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni in yaki mutane har sai sun shaida babu an bauta bisa cancanta sai Allah, sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. To kaga wannan aya akwai jahilci a ciki. Dama an kace hadisi ya wato kamar ya taɓa janabin Annabi, ko kana ganin wannan, to mummunan fassara kai masa, ko kana da mummunan manufa. Dama tawili zaka masa mara kyau, ko dama kai mummunan manufa ce. Amma tunda za gane Qur'ani da hadisi daidai suke tafiya, kuma akwai hikima a ciki. Inda Allah ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, nan ba ta kai yake ba, kuma Qur'ani ne. Da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Mana ya ku wanda kuka imani, waɗanda suke kewaye da ku, waɗanda daga kafirai, ku yaƙe su, kuma su ji tsanani da takura da gare ku, kuma ku sani Allah yana tare da masu jin tsoron Allah ne kawai, musulmi kenan. Mai bambancin wani ayat da wannan hadisi? Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Duk ba magana yaki bace, amma me yasa aka ce ayi, kuma yaya ake yi, kuma a wane ne ake yi? Kaga dai ya jahilci wannan, sai je soki hadisi cewa wannan hadisin bai ba, ya manta da waɗannan ayoyin wanda babu ta'addanci a ciki. Dukan suna koyar da wato zaman lafiya da kuma hanyar yada addini da kuma maganin tsagerinci ga wanda suke lakucewa addini hanci. In ka ce ƙur'ani zallafa, to da ƙarshe sai ka so ka ta kanka. Wani bawan Allah ya zo yau shi shugaban 'yan tatsi ne ɗin tambaya cewa mutum ne ana kasuwanci, sai je kasuwa sai siyo kaya. To akwai kuma waɗansu wanda suke sai da kayan su ma a gari, sai suka ji labarin wannan farashi ya tashi, shin su ma za su iya ƙarawa? Na lamun gane? Misali, wannan bawan Allah yana kasuwanci, kai ma kana yi, kai kana gida, shi kuma sai je sarin kaya. Kaddara kayan ana sai da su 1,000, da ya je sai ga sun koma 1,200. Ma'ana kuna sarowa 1,000, kuna sayarwa 1,200. To da ya je sai ga kayan sun koma 1,200, shin wannan wanda yake a gidan za su iya karawa? Ma'ana ga tsohon kaya ne, to su ma za su iya kara, tun da wannan da ya siyo 1,200 dole sai da 300 ko da 400. To su ma wannan tsohon kayan za su iya siya da 300 ko da 400? Bayan ya gama shawaginsa sai ya ce za su iya. To tambaya, ina aya? Ina aya take? Tunda ka ce za a iya, mu a mutu maka muke za a iya ko ba za a iya ba. Amma wannan bayanin da duk surutan da kai ka zo ka ce eh zai iya karawa, to ka kawo mana ayar da ta ce za a iya karawa. Ka gani ƙarya ne. Dole sai da bayanin manzala sallama za ka fahimci Alƙur'ani. Allah shi da mu. To wannan hadisin an karɓo shi daga sahabi Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda. Yace ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni aqulu wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-layla ma 'isht. An ba manzala sallallahu alaihi labari cewa shi Abdullahi dan Amr dan As ya rantse da Allah, ya ce lalle sai na azumci dukkan wuni, mana kullun azumi zan ringa yi, sannan kullun sai na yi sallah da dare matuƙar ina raye. Wannan shine alƙawarin da ya ɗauka. Kamar kai ne suka ce kullun sai kaya azumi, kullun sai kayi sallar dare. Naka fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta alladhi qulta dhalik, kai ne wanda ka faɗa haka? Fa qultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi. Sai ya ce wallahi na faɗa ya ma'aikin Allah, babana da mahaifiyata da mahaifina fansa ne a gare ka.
Faqala, sai Annabi sallama ya ce, fa innaka la tastati'u dhalik, la tastati'u dhalik. Yace kai ba za ka iya yin wannan ba, ya fi ƙarfinka. Fasum wa aftir, a'a, ka ringa dai azumi, yin azumi wata rana wata rana kana cin abinci. Wa kum wa nam, wani lokacin kai bacci, wani lokacin kuma kai mai sai kai ka tashi kai sallah. Sai ce wa sum min ash-shahri thalathata ayyam, ka ringa yin kuma azumi na kwana 3, al-yamul bid, 13, 14, 15, su ne ranakun haske. Daga nan wata yake fara yin haske har ya cika, 13, 14, 15. Fa innal hasanata bi ashri amsalha, da haka duk aiki ɗaya za a baka lada 10. Yanzu misali in kai azumi 10, in kai azumi guda 3 a wata, za a ninka masu 10, nawa kenan? 30. Kaga zama duk zamanin azumi kake. An gane? Shi sa manzala ya ce wa dhalika mithlu siyami dahar, wannan zai zama kamar duk zamanin ka azumi kake. Kayi uku an mai da su 30, kayi uku an mai da su 30, kayi uku an mai da su 30, kullum azumi kake. Qultu, sai sahabi Abdullahi ibn Abbas ya ce a fa inni utiqu afdala min dhalik, ya ma aikin Allah, ni fa azumin da zan yi zai fi wannan. Eh, ina da ikon da zan yi sama da wannan da ka bani. Qala fasum yawman wa aftir yawmayn. To yanzu an canja ma, in kai azumi yau sai kai kwana biyu ba kai ba, in kai azumi yau sai kai kwana biyu ba kai ba. Za ka azumi guda guda nawa a cikin wata? 10. 10. 10 kuma za a ninka ma shi so 10. Da haka qultu, sai ce utiqu afdala min zalik, ni zan iya yin sama da wannan, ina da ikon yin sama da wannan. Qala fasum yawman wa aftir yawma. Manzo Allah ce to ga wata ka'idar, bara ƙara ma, yau kai azumi gobe ka ci, yau kai azumi gobe ka ci. Kaga zai rabin shekara yana me? Yana azumi. Sai ce fa dhalika mithlu siyami Daud wa huwa afdalu siyam. Yace wannan ya zama irin azumin Annabi Dawud, kuma shine azumin da yafi kowane azumi falala. Fa qultu inni utiqu afdala min dhalik, sai ya ce ya ma'aikin Allah, zan iya yin sama da wannan. Kala, sai Annabi ya ce la afdala min dhalik, ba wani azumi da yafi wannan. Shine ƙarshe, kai yau gobe ka huta, kai yau gobe ka huta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, la sawma fawqa sawmi akhi Dawud. Na ce kalmar akhi tana cikin ina? Tana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 770. Amma in ta Bukhari da Muslim ce babu maganar akhi. Manzo Allah ce ba wani azumi sama da azumin dan uwana Dawud. Shatru dahri, rabin shekara ko rabin zamani. Sum yawman wa aftir yawman, kai azumi yau gobe kuma kai mai ka ci abinci. To wannan shine tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa a Abdullahi dan Amr dan As. To shi sa a ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda ya faru, wato sai da ya dinga yin burin dama ya karɓi sauƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa na yin azumi guda 3 a rana. Muna ganewa? Saboda ya riga ya girma, ya manyanta, ya kuma ya riga ya ɗauki wancan ɗin. To abin da wannan hadisin ya koyar yana da yawa. Na farko dai akwai kamalu shari'atul islamiyya wa bayanu mahasiniha bi ta'in nafsi haqqaha al-maddi wal ma'nawi. Muna gane? Wato cikar shari'ar musulunci ta yadda ta bawa cikar shari'ar musulunci da kuma kyawunta ta yadda ta bawa hattare haƙƙinta, an bawa rai haƙƙi. Abu na biyu, jawazul ikhbar bi mahasin al'amali idan lam yuqsad riya. Ya halatta ka ba da labari da wani aikin ka mai kyau matuƙar bariya kake nufi ba. Abu na gaba, anna hadha al-ikhbar qad yakunu dafi'an lil ghairi an ya'mala mithla amali. Wannan labarin da zaka bayar, tunda har da ƙarshe ka zo ka ji dama ka karɓi kusa, dama ka ɗauki sauƙin, to zai sa wani zai jibgo kansa aiki da yawa ba. Muna gane ha?